الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، كبرائي الشيوخ وعظمائي الحفاظ وقدمائي الأساتذة وإخواني زملائي الطلبة، أقول لكم تحية إسلامية إليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna cikin yinin Lahadi, muna ƙirga 5, wasunmu suna ƙirga 6 ga watan uku. In an ce watan uku, watan manzan Allah. In an ce watan uku, watan masoya manzan Allah. In an ce watan uku, watan takaici da ihu da sowa da kuwa na makiya manzan Allah. Watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara 1441. Allah ya kuma jawo numfashinmu. Bara haka da bari duka muna nan, banan ma Allah ya yarda da mu za a yi. Mun haɗu a wannan waje saboda mafi girman abin da ya isa a haɗu don shi. Mun haɗu a nan waje don muna ƙaunar halittar da ita ce arzikin duniya, ita ce arzikin barzakh, ita ce arzikin mahasharu, ita ce kuma arzikin ma'ad, wato makoma ke. Da haka muna yi wa Allah godiya, Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da gaske ne na shigo na samu, wai sunansa minista kuka ce?
Minista, minista.
Na samu ministan nan, gaskiya ya riƙe hall ɗin nan ba da wasa ba. Da haka wannan ministan dai ina ganin lallai ni dai na taya shi murna, na kuma taya iyayensa da ba su haifi ɗan izala ba. Lallai iyayen wannan sun aiki. Baban ya haifa, uwar ta haifa, kuma bai tsotso nonon uwa a banza ba. Bayansa sai kuma aka gabatar da malami na mahirul ƙur'ani, wadda ya tsaya a nan ya yi ta tawadi'u, amma dai kafin ya ƙare an gane dai malam ɗin ne. Ya yi ta kai da komo dai, amma na ta cire abubuwan irin nasu wadda Allah ya kunsa musu. Sannan ana cikin haka kuma sai ga khalifatu khalifati Maulana Shaɗar Bauchi. Da aka shigo sai di Malam Musa na Jali Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ga mai sunan shehi, ga kuma ɗana ɗan amini na Sheikh Abul Fatahi, ga kuma akar makalla wancan kan abokin ɗaukan allona ne, muna aji da shi har yanzu wancan. To dukan mu dai ina ce da mu godiya ta tabbata ga Allah. Mintocin da MC ya gaya mun an bani daman ba su da yawa. Funce ne ko kalace za a kira su, wallahu alam. Amma dai Allah Ubangiji ya yi mu mintocin albarka cikin abin da za mu tattauna. Shugaban halitta, in ka ɗau Dala'ilun Nubuwa,
Imamul Hujjati.
In ka ɗau Dala'ilun Nubuwa ta ɗaya daga cikin duwar wasu malaman hadisi na duniya, wadda duniya ta rabauta da samun su, kana maganan hafizin nan daga huffazu, shine wadda aka fi sani da Suleiman bunu Ahmad. Wani waje ana rubuta Ahmad bunu Husaini, Amma Ahmad bin Hussein ɗin a shaharu wa abalagu wa atammu wa akamalu daga cikin yadda su masu tarajimin rijali suka faɗa, ya fi shuhura da Imamul Baihaqi. Imamul Baihaqi hijira shekara 400 da shekara 58 duniya ta rasa shi. A Dala'ilun Nubuwansa, mujalladi na 6, shafi na 136, ga abin da za a gani, irin abin da kuma ba za a gani ga kowa ba sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai mun gode ma Ubangiji da ya azurta mu cikin masoyarsa, kuma muna roƙo Allah ya ɗauran mu kada mu rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rijiya ce ta kafe kwata-kwata, babu ruwa, babu alamun da ai mayi ruwa. To sai mabukatan ruwa suka ga tun daga annabin da shine sarkin fadan Allah mai ruwa, shine mafi bauta wa Allah da ya halicci ruwa, kuma shine shalele gun Ubangijin da ya ƙagi ruwa, ya ƙagi ɗan adam daga ruwa. Sai suka mar gaisuwa, suka ce gafa abin da yake faruwa. Ma'aiki yake cewa to ai ba komai, a samo cikin karafkan, cikin kayan matafiya, a samo abin da zai cika guga ɗaya kawai. Da yake shi Larabci yana da faɗi, idan guga empty ce sunanta dalwu, amma in ta yi lodi sunanta zanubu. Ma'aiki ce a ɗauki wannan zanu, afuwan, wannan dalwun nan, kowane sojan da yake cikin wannan tafiyar ya tsakuro wani abu na ruwa, wani abu na ruwan guzuri, a dai cika gugan a bashi. Ko da aka cika guga aka bashi, alaihi salatu wassalamu. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sahabbai suka ce daga cikin abun gugan yayi alwala, kuma ana kallo. Ana maganan fa babu, ana maganan babu wala diyam. In ji kakanuna Fulani. Ko da yake abun sha'awa kuma diyam din ma a Larabci shi ma kuma haka ne. Dama mu kakanmu mafi girma ana kiran shi Jirsalim, Balarabe ne, na bare bari ne muke ta cigiyar tukuna yanzu. Sai ya alwala, ɗan abin da ya ragowar sai aka ga ya yi tofi a ciki. Duk wanda suke wajen tofin suka gani, amma ba su san me manyan suka karanta ba cikin sirrul asarari tsakaninsa da Allah. Sai ce a juya ragowa, aka juya ragowa. Abin mamaki, abin al'ajabi, dukkanin wanda yake wajen ya fita daga ƙangin ba ruwa, don rijiyan ta kawo.
La ilaha illallah.
Duk wanda yake buƙata ma ya cika salkansa, shi ma ruwan ya kawo. Kuma iya idon sahabban da dabbobin da mahaya dabbobin da masu sha yanzu da masu iban estara, albarkan yawu, albarkan sirri da darajan Kanzul Baraya Imamul Anbiya'i, sai ga ruwan yanzu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ƙara kusanci.
An kuma samun riwaya wannan kuma in ka ɗauki Musnad na Imamu Ahmad, ko kuma kafin mu je nan ka ɗauki Al-Musnadul Kabir ta Imamu Nal Bazzar. Bazzaru shine al-Imamu Ahmad bunu Abdul Khaliqi, ana mishi alkunya da Abubakar Bazzar. Bazzar kuma hijira shekara 292 duniya ta rasa shi. Ya kawo Ya kawo wannan irin wannan mu'ujiza, irin wannan albarka, rijiya ta kafe kwata-kwata, amma albarkan yawun bakin manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ruwa ya dawo. Yanzu abin da ya rage, muna gaya mu wanda kansu yake kaɗaɗi kamar dillalin maɗi, a gaya musu shi dai manzan Allah shi ɗaya ne naɗi, kuma baya buƙatan maɗi, amma yana da daɗi yasa ake buɗan daɗi, sallallahu alaihi wasallam. Don haka an samu daga Anas dan Maliki, Allah ƙara yadda da shi, sayyidu khuddamin rasul, yake cewa ya ji Abu Dalhatal Ansari yana faɗa cewa Ummu Sulaimin ita ta gaya mar cewa ta ji sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana, sai ta ji muryan baya tashi, baya amo, baya ƙara, ba muryan bai zama amplified ba kenan. Sai ta yi tsammanin yunwa ne. Allahu akbar! Wato shi ma'aiki wanda suke tare shi din ma ba su gama saninsa ba. Ita a zatanta abin da ya sa sautin ya zama da'if, a zatanta babu abinci ne. Ba ta yi shawari da kowa ba, a matsayinta na mai neman aljanna yaminan wa shimalan, sai ta koma cikin gida ta gaya ma mai gida, ta ce fa lallai manzon Allah muryarsa bai tashin nan, ta yiwu fa babu abinci a cikinsa, kuma kasan shi bai faɗa wa kowa, shi yunwa a wajensa wato silken ado ne, ba irin ka iri na bane wanda in yunwa yunwa, sannu baba ma kawai yanzu nan sai ka yi mari. Sannu baba ba, sannu baba, wai saboda tun da gari ya waye su leburorin suna ta demonstration, tun suna yi peacefully ko har kuma suka fara wanda ba peaceful din ba. To kai lokacin gaishe ka ma kawai bala'i ne. To amma shi manzo Allah ba yunwa ba ta mar komai. Ita yunwa ɗin ƙarya take yi ta cire annabi daga hayyacinsa, ba ta isa ba, don ita ma halitta ce, akwai wutan da Allah zai gasa ta. Kuma shi annabi ya fi yunwa, ya riga da ya mata, ya zama mata ƙwalele dokin Iliya, bani ba da kai, bani ba da aranka. Wace maganin yunwa? Annabin da daƙiƙi kawai yake banke maza 1000.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi
Shi zancen baba.
Ka ɗauki Musnad na Imamu Ahmad fa, mujalladi na 3, ka duba shafi na 312, a wani bugun na 213, za ka gane yunwa ba ta da hazi da nasibi a jikin baban Binta alaihi salatu wasalam. Ya yi tattaki ya je ziyara ɗakin yarsa Nana Fatimatu Zahara al-Tayyiba al-Kausara al-Dahira alaihi salam.
Fatima power.
Yana shiga ɗakin sai aka yi sa'a an cinye komai na gidan. Yasa kuma Nana Fatimatu Zahara ta gaji kyauta. Su kyauta a wajensu kamar numfashi a gun mai rai da lafiya ne. Akwai ran fasawa ne? Ana gajiya da numfashi. To haka kyauta yake a jinin manzon Allah. Ita kuma ita ce maɗaukakiyar sirrin annabi alaihi salatu wasalam. Sai ta kaɗe ɗan ragowa abin da ya ragowa na ɗan tsararrun masa, ta ce, ya Rasulallahi, a gidan nan yau da ka shigo ba komai sai wannan. Ma'aiki sai ya haka haka haka. Sunan da ta gagara zanzalallu koya har yau. Wannan sunan a sun faɗa, sun faɗa limamin gidan bata sai ya zo hadisin yadda annabi ke cin abinci.
In ka gama ka tura min na.
Ya riga da ya buɗe takardar na cinyarsa, su kuma wanda suke ba sani ba sun taru a gabansa, kuma suna kallo, shi ma na kallo kenan, duk nike ba zai yiwu ba.
Idonsa idon hadisin sai ya ce, kun san shi manzon Allah sallama in dai ci abinci, kun san da wa'innan yake ɗiba ya ci, kuma kun san mu in mun ce za mu yi hakan da a samu matsala. To amma limamin gidan bori, inda ɗaliban gabansa masu hankali ne, ɗayan abu biyu za su yi ba.
Gaskiya ne.
Ɗayan abu biyu: ko dai su tashi su je su nemi malami mai haɗa su da annabi, tunda shi ya gaya maka a jikin annabi akwai matsala. Ba ƙarya sunna aka zanna don ita ba, to kuma sunna ta sa ka a matsala? Me mai fidda kai to a matsalan kenan? In sun yi haƙuri sai su tashi, ko kuma in akwai Fulani a wajen irina, sai a nemi dorina. Ce to tunda ka ɓata mana lokaci, ashe raba mu da annabi kake so ka yi, kace haɗa mu da shi. To yanzu mun gane raba mu da ka yi, tunda ka ce ga aikinsa ƙarara, amma ka ce in mun ce za mu yi za mu samu matsala. A fidda dorina a masa abun na bakin kakanni na fimo. Ai ba sai an mar da yawa ba, kowanne ɗaya in su 10 ne, kowa ya mar 11. Ai ba za a mar da yawa ba ai. To in ya mutu fa? In ya mutu ai ya jika musu aiki. Gara kowa ya mar 11, ai sa'a kuma dama su 11 dai kama ɗari da na?
121.
To ga 121, kowa ya yi mar na ladan ɓata mar lokaci da ya yi shi limamin gidan bori abin da ya kula. To amma jama'ar musulmi, annabi da ya haka sai ya ebi wannan masan haka sai sa a bakinsa, ya tauna, ya tauna, ya tauna, ya tauna, ya tauna, sai ya haɗiye. Sai yake gaya wa ‘'yan nan tasa, Nana Fatimatu Zahara radiyallahu anha wa ardaha, sai ya ce, inna hadha, inna hadha, yani inna hadha ta'ama lahuwa awwalu ta'amin dakhala batna abiki mundu salasati.
Allahu Akbar.
Mundu salasati ayyamin ma dakhala batna nabi wala jawfahu shay'un. Salasati ayyamin, in ka ɗauki kwana ɗaya da wuni zai baka 24 hours. In ka multiply ɗinsa times 3, getting to 72 ko 70, 70, 70 what? 72. 72 hours manzo Allah bai tauna komi ba. 72 hours cikin annabi bai ga bakon ko abu mai laushi-laushi ko mai tauri. Yunwa tana da ofis a nan? A ƙarya take. Ba ta da sakatariya, sai ta zo gunmu, mu da ta raina wayo. Abinda muke faɗa ba, awa 72 bai tauna ba, bai haɗiye ba, amma kuma in ya banki ƙato, ƙaton ina da nisan kwana, to amma dai za a yi jagalen magani. In aka yi sa'a kuma ajalin ƙaton ya yi, bankaɗan kawai ya miƙa shi kushewa. Kenan yunwa ita a gun ma'aiki ba ta ƙara mar komi, ba ta rage shi, don shi original ne, shi great ne, sallallahu alaihi wasallam. To ita Sayyida Ummu Sulaim ya ke tsammanin raunin muryar ma'aiki, ta yi tsammanin yunwa ne, sai ta gaya wa mai gida Abu Talha, ta ce, kaji, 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 yaya ka gani? Sai ce, to ai ke ma kin san dai a gidan nan ba ma da wani abu tanadadde na abinci, yanzu ya za a yi? Aka yi sa'a akwai ɗan abin da ya zama akwai, ɗan abin da ya zama akwai, la yusminu wa la yughni min ju'. Shine ta ɗan sarrafa, ta sarrafa, ta sarrafa, ta sarrafa, sai ta ce to aje a gayyato annabi, amma fa ya zo shi ɗaya. Dan ɗan abin gashi yadda yake, abin da ba shi ke cewa zagari, wai abincin mara abinci. Eh, zagari.
Jakada da ya zo ya gaida manzo Allah, sai ya masa sirri. Ya ce, ya Rasulallahi, A gidanmu, in ji mamanmu, an ɗan samu ɗan wani abu kankani, ka ba haƙuri ma masu zaman nan, ka biyo ni mu je, in ka ci sai ka dawo.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ya gama faɗa wa ma'aiki sirran kama amaratu bihi ummuhu, yadda uwar jakadan ta ake shi haka ya isar. To shi kuma manzon rasulun karimun ma asa qaddu rabbahu.
Na'am.
Shi yadda damana take zuban alkhairi, to annabin rahama ya fi ta saukar da alkhairi. Sai ya daga murya kawai abunsa ya ce, Abu Ɗalha ne ya aiko ka ko? Shi mai gidan mijin Muslim ko? Sai ya ji abin ya zama expose.
An expert nashi.
Sai ya ce, eh, ai labun da an ya kula i kun san i larabci ne, amma e kuma Hausa ne. I Ƙur'ani ya ce, bismillahir rahmanir rahim, wa yastanbi'unaka a haqqun hu, qul i innahu la haqqul i. Dilalan Qur'ani ya tabbata i larabci. Sai ma Allah ce, to tunda ita ta aiko ka, shi aiko ka, shi kenan. Annabi sai yayi shela kawai, shela yayi, sai ce, ku taso mu je gidan Abu Talha a ci abu, ku taso. Eh, a malam da ka zauna.
Ina ba jira.
Manzo Allah ya yi gayyata, me alaman imani, me alaman baka da shakawa sai sa'ada? In annabi ya yi kira a amsa. Sai aka yi tattaki. Sai jakada ya ce, umma, ga annabi kan ya ɗauko masallacin kwanci, yanzu kuma shi ne na zo gaya miki yaya za a yi. Kaga su ma ba su ƙara sanin sirrin annabi. To shi annabi na waje kuma abu zai ƙare.
Ba ya karewa.
Ya ce, to umma, annabi kan ya ɗauko su duk sahabban nan sun biyo shi. Ita ma da ta kashe murya ko sai gashi tana ji, tana ji, tana ji, tana ji, tana ji. Manzo Allah da ya zo sai ya ce a mar shimfiɗi a tsakar gidan.
Na'am.
Aka mar, ya ce a ɗauko abin da ya samu. Aka ɗauko a rufe da ɗan mayani haka ka ajiye. Sai ma ke cikin yanzu abin da za a yi, wanda suke wajen na aje a ce musu walima ne, amma suke shigowa goma goma, ba biyu biyu a gwada ba, ba a goma goma kenan. Gwammai ɗin suna da mene yawa. 10 suka shigo suka ci, wasu 10 suka shigo suka ci. Rawi ya ce dai fa azina lahum fa akalu hatta shabi'u. Kowa da ya zama cikinsa, in dai a cikin ne, to ya gama abin da ake ce ma full load, babu sauran extra waje. Allahu akbar. To jama'ar musulmi, wannan riwayar tare da cikanta da albarkanta, kuma bisa yadda muka saba, yawansu an ce sun kai mutum 70 daidai. Riwaya ta gaba aka ce sun kai 80, ko 70 ko 80. In 70 ne, sun shigo sau nawa kenan? Goma goma sau nawa? Sau bakwai. Idan 80 ne, sun shigo sau nawa?
Sau takwas.
Goma goma sau takwas. Amma abin albishir shine kowa ya ƙoshi, kowa ya yadda ya ci abin da Allah ya ce masa ya ci a cikinsa, amma kuma abincin na nan kaman ba a gutsiri komi ba. Ina mai ce shi da annabi kam shi da ko da yake zance ce ta mahaukata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, shehu.
Zance ce ta mahaukata.
Manyan mata.
Amma tunda kai da annabi ɗaya ne, wannan bakar yunwa da ake ciki a Najeriya ka bari babanka na ta hamma.
Ya dukanka ta yi yaji watan da ya wuce bata dawo ba saboda babu tuwo. Wanka matansa uku ne, ya rage biyu saboda yunwa. Yaumiyatu critical condition da aka shiga, wanka mai mata huɗu ya sauke biyu a tasha, ya miƙe da motar da guda biyu. Ba ka fitowa ka yi wannan kai ma? Ƙaryan banza, ƙaryan wofi. Abincin bai ragu ba kuma kowa ya ƙoshi. Sai ma'aiki ya ce wa jakadan, to ni da kai kuma he mu zanna he mu ci. Shi jakadan sai yanzu aka zo filet ɗinsa, shi yana ci, annabi na ci. Shi ya lura ga abincin bai sauka. Adatan kuma ana cin abinci sauka yake. To wannan abincin ne farko a duniya ya ga ya gansa yake yi, dankamsa yake yi, fige shi yake yi, sara da suka yake mar, amma yana nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma dai da ganin MC ya matso kun san tammal waqtu, ko mu ce hana waqtul wuqufi. Me so ya ga wannan riwaya da muka faɗa, ya ɗau Sahihul Bukhari, ya ɗau Sahihul Bukhari, ko ka ce Aljami'u Sahih na babban malamin nan na hadisi Muhammad bin Ismail Abu Abdullahi Bukhari, da hijira shekara 256 duniya ta rasa shi. Shine hadisi na 3578. Imamul Bukhari ya ce an yi haka. Saƙona na ƙarshe, MC ya saba mun alfarma dama, in ya ga na ja lakta yakan ce mun sai rubuta TIME, na gaya mun akwai sauran time. Haka na fahimta, sai dai in ba ka yake nufi ba. To jama'a, gurguje ga kalmar sauka. Kalmar a wannan duniyar ta yau ana ribibin gadara da masoyi. Duniya ta daina bin makiyi, an gane ko makiyin ne masu inda ya shigan bultu ya aran taguwan masoya. To masoyin nan namu shine original, sauran ababen so duplicate. Wanda ya kuskura ya so annabi daidai da mamansa ma, annabi ya kore shi, wannan mutumin bai da imani. Wanda ya 50-50, na son annabi 50, na son babansa mijin mamansa 50, annabi ya ce a gaya ma mai wannan zuciyar imani bai shige shi. Wanda ya so annabi tare kuma ya so matarsa ko majority leader din ko senate president din ko first lady din, ko in ya daidaita su ya so su kaso da yake su annabi, to wannan mutumin zai rasu ba zai shiga aljanna ba, saboda la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba, hatta akuna ahabba, ya'ani hatta akuna ahabbal ashiya'i. Duk ababen so sai ka sa su ƙasa, ka ɗauko son da kake wa manzo Allah ya zama shine a sama. To a nan ne aka maka shaida kana da imani. Kuma ba a shiga aljanna da mujarradin Islam, sai an samu al-islamu wal iman. Wannan na ƙarshe. Gaban da ake ciki yanzu, lallai lallai ƙani da wa, ɗa da uba, miji da mata, mai gida da yaron gida, kiyama ta yi kusa ta tashi. Karka yadda jirgin annabi ya tashi baka ci.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Kura ya kulla lahira, ya je da salloli fardan wa nafalan, ya je da azumin muka fardan wa nafalan, ya je da haji hajjin wa umratan, ya je, ya je, ya je, ya je. Abun kawai da ya manta, bai koyi soyayya da ƙauna da nashewa da ɗigewa a fannin manzon Allah ba. To wannan mutumin fa ya je kiyama bai da guzuri, kuma zai da ku, zai da ku.
Ba kaɗan ba.
Ko da yake a lahira ba a dakawa sai kirɓawa. Dan dama akwai bambanci tsakanin, akwai mata, akwai mangari, akwai duka, akwai bugu, akwai kirɓa. To kirɓa ne ubansu gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Wa'innan ɗin duk ƙasa suke. To a kiyama in ba manzon Allah za ka kirɓu.
In kin kuskura kika manta Annabi a duniya, kika je lahira kina son kowa, kana son kowa, amma ba Annabi, to ke ma albishir gare ki, baƙa ƙirin, Allah kiyaye, zaki kirku. Ina so in ce wanda suka yi wa addini hawan ƙawara, hawa tankan tunkun tanko, wanda suka yi wa karatu shan lemon mahaukaci da ɓawon da 'ya'yan, wanda aka yaudare su suka yi tsamman ko kashin kare yana taki, alhali bayi taki, ko da karen na cin alkaki, wanda aka ci musu kadada, aka raba su da tasoyin gyaɗa, suyan gishiri, aka ba su 'ya'yan bini da zugu, ɗaya ma kawai ka ci sai guda, wanda aka yaudare su da sunan sunna, ake raba su da limamin sunna, yanzu a duniyan nan su ne abin tausayi. Wallahi kaga mutum na son shugaban ƙasa, na son mataimakinsa, na son senator, na son kakaki, na son minista, na son gwamna, na son kowa, amma da ka ci Annabi ya ce a mu ba mu.
La ilaha illallah. Ya faɗi a kwata.
Ba ku yi. Wannan ba abin tausayi ba?
Sosai.
In dai wannan ba abin tausayi ba, to duk duniya wai abin tausayi?
Babu.
Haka muna faɗa ma masu cece kuce cewansu abin sakace, a gaya musu sankace ya fi ƙarfin sakace. Kuma muna so mu ce Allah maimaita mana.
Allahumma amin.
Allah Ubangiji ya ƙara haɗa ruhin ma'aikin Allah da ruhin mu.
Amin shehu.
Allah Ubangiji kuma ya ja kwanan ragowar ƙudama'un da suke tare da mu.
Amin shehu.
Wanda wa min jumlatihim da kullum ina faɗa akwai shi wannan ɗaya a bakin dubu, wadda muke ce ma baqiyatu man salaf, qudwatu man kalaf, alhafizu ibnul hafizi ibnul hafizati, jaddul huffazi, abul huffazi wa jadduhu, shine Fadilatu Sheikh Tahirul Qalbi, Tahirul Ra'asi, Tahirul Ainaini, Tahirul Anfi, Tahirul Fami.